Sannan idan aka koma kamar infaƙinta, wato sadakanta da tausayawanta da kyautanta haka, Sayyida Zahra alaiha salam ita wani samfur ne gare mu matan duniya gaba ɗaya, wato wurin sadaka haka. Har ma idan muka tuna akwai wani kisa da ya zo akan sarƙa da Sayyida Fatima ta ba da sadaka, wanda sarƙan ta zama fansa ga bawa, ta 'yanta bawa, kuma ta ciyar da miskini, sannan kuma ta bayar da ta zama guzuri ga matafiyi. Sayyida Zahra alaiha salam ta kasance takan fifita buƙatun maƙwabtanta fiye da buƙatar kanta, don saboda koyaushe takan ce maƙwabci kafin gida, maƙwabci kafin gida. Sayyida Zahra alaiha salam ta kasance tana yawan takan saurari matsalolin mutane, ko da takan saurari matsalolin mutane haka, ko da ita ba ta da abun, ba ta da, wato ko da akwai matsalan, kamar in na ce matsala ina nufin matsalan kamar babu haka, takan ɗauki dukkan abin da take da shi gaba ɗaya, ko da iyakan abin da take da shi ne ta ba wanda ba yi da shi. So abin da na kawo wannan point, idan ka duba rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam duka gaba ɗaya abin koyi ne kuma abin sha'awa ne, saboda Sayyida Zahra alaiha salam ita ta kai mu mata matsayin da yanzu muke ciki. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, abin takaici, sai zama cewa ita Sayyida Zahra alaiha salam ɗin nan da ta zama ta koya mana tarbiyya, da kuma yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'yayenmu, da kuma yadda za mu zauna a gidajen aurenmu, da kuma yadda za mu zauna da maƙwabtanmu, da yadda za mu ba da sadaka ga miskini. Sai zama abin takaici, mu mata da yawan mu an sa mana wani makari, kamar misali an sa mana wani shinge akan sanin wace ce Sayyida Fatima alaiha salam, wanda yake ya kamata a ce duk wata mace, duk matan duniya, a ce in akwai wanda suka san tarihi to ya zama cewa sun san tarihin Sayyida Zahra alaiha salam. Amma abin takaici ba mu san wannan, ba mu san wace ce Sayyida Zahra ba, wanda in aka tambayi yaro ma, aka tambayi yaro ko babba, wani lokaci manya ma ba su san wace ce ita, dai kawai sun san Sayyida Zahra 'yar manzon Allah ce. Wani lokaci zaka ji ana 'yar ma'aiki, 'yar ma'aiki. To 'yar ma'aiki, wace ce 'yar ma'aikin nan? Kawai za a ce ai Fatsima ne, wasu su ce Fatsima ne, ko kuma su ce Fatima. So kaga abin takaici, wannan abin takaici ne ya zama cewa wadda muke koyi da rayuwanta gaba ɗaya, wanda sanadiyanta mu muka sami 'yanci mata, sai ya zama cewa ba mu abu. So da yawa a wurare, wasu wuraren sun wa'inda suka san Sayyida Zahra alaiha salam sukan ɗauki ranar haihuwar Sayyida Zahra da matuƙar mahimmanci, sukan ɗauki ranar haihuwanta da matuƙar mahimmanci, har sukan yi walimomi, sukan yi bukukuwa, maza sukan ba matayensu kyaututtuka, sukan ba su kyaututtuka da sauran abubuwa, sukan sabanta musu abubuwa, har ma akan fitar da wasu abubuwa a ce sai ranar haihuwan Sayyida Zahra. Kuma mata da yawa na san a inda suka san Sayyida Zahra ɗin, sukan, kamar misali mace tana so ta burge mijinta da wani abu, kamar misali ko ta yi sabon kaya haka wanda ta san cewa zai burge haka, ko wani abu dai mai mahimmanci, to takan yi ƙoƙarin ta aje wannan ranar, sai ya zama cewa rana ne na musamman, wato albarkacin Sayyida Zahra alaiha salam, sai ya zama cewa ta yi wani abu wanda za ta burge mijinta ko kuma za ta burge wasu waɗanda take tare da su albarkacin Sayyida Zahra. Amma mu da yawa nan ba mu san wace ce Sayyida Zahra ɗin ba. Saboda haka ina kira ga matan duniya gaba ɗaya ya zama cewa mun raya wannan rana na haihuwan Sayyida Zahra alaiha salam, wanda take gudan jini kuma tsokar fiyayyen halitta, wanda Allah ta'ala ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi komai da kowa domin shi. Ina ƙara taya iyayenmu da 'ya'yayenmu da kuma ƙannenmu maza da mata da samuwar Sayyida Zahra alaiha salam.